Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. To tambayar mu ta gaba za mu karanto shi ne wato daga takarda da yake nan gaban mu. Wato takarda ne wanda Raj Muratra ya rubuto, yake cewa in dai musulunci addini ne na zaman lafiya, to me yasa ake yaɗa shi wato da takuba? To na ji tambayansa, ya ce in Islam wato addini ne na zaman lafiya, me yasa ake yaɗa shi wato da takobi? To kalmar Islam an samo shi ne daga salam, wato aminci, kuma yana nufin wato miƙa wuya zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. A taƙaice Islam yana nufin wato aminci da ake samu ta hanyar miƙa wuya zuwa ga Allah Subhanahu wata'ala. Kamar yadda na sha bayani, wato ba kowa ba ne a wannan duniya yake so a rayu cikin wato zaman lafiya. Akwai wasu wanda saboda bukatun kansu ba su so a yi zaman lafiya. Misalin irin su kuwa akwai 'yan fashi, akwai 'yan ta'adda. In aka samu zaman lafiya za su rasa ayyukansu. To kuma kaga irin wa'innan mutane da ba su so a samu zaman lafiya, to dole in ana so a daidaita da su, to sai an yi amfani wato da ƙarfi da kuma dabaru. To kaga musulunci dai na zaman lafiya ne, amma wasu lokuta dole a yi amfani wato da ƙarfi a cin nasara. Amma fa ka sani, a Islam ba ma amfani da ƙarfi sai a inda ya zama wato dole. Kuma akwai amsan da ta dace da wannan tambayan wanda wani ana kiran shi wato Dilesi O'Leary ya bayar. Shahararren masanin tarihi ne kuma ba musulmi ba ne. A littafinsa mai suna Islam at the Crossroads, a shafi na 80 yana tarihi ya nuna a fili shahararru jarumai wanda suka shahara wato a cikin musulmai, wanda suka watsu cikin duniya suna yaɗa musulunci wato da takuba cikin dauloli daban-daban, shine tsari mafi tsafta da tarihi ta taɓa rubutawa. Ya ce hanya mafi tsafta, in ji Dilesi O'Leary a shafinsa na 8, sunan littafi Islam at the Crossroads. To yanzu bari mu muku tambaya. Na san kun san wato mu musulmai mun mulki wato Spain sama da shekara 800. To daga baya sai Crusaders suka zo, sai suka tarwatsa musulmai. To daga wannan lokacin babu wani masallaci da aka isa a kira sallah kaf a Spain. To bari ka ji mu adalcin mu. Ka san dai mu musulmai mun mulki wato ƙasar Larabawa wajen shekaru 114,000, duk da cewa wasu ɓangaren Britain sun zo, haka 'yan French sun zo, amma duk da haka musulmai mu muke mulkin yawancin ƙasar Larabawa shekaru 114. Amma shin kana sane da cewa akwai Larabawa sama da miliyan 14 wanda su Coptic Christians ne? Coptic Christians yana nufin su Kiristoci ne tun daga tsatson kakanninsu, tun daga can asalinsu. To kaga tun da ƙarfin mulki na hannunmu, da musulmai sun ga dama da sun mai da kowa musulmi da ƙarfin takobi. To inan Coptic Christian ɗin wanda na ce ma sun kai miliyan 14, da za ka tambaye su za su ce maka musulunci ba da takobi aka yaɗa shi. To ko nan ƙasa ta India sama da shekaru ɗaruruwa musulmai ne suke mulkin su. Kaga anan ma ba mu yi amfani da takobi ba. Abin da nake so ka fahimta, idan wato wasu kaɗan daga cikin al'umma suka yi abu, ba za ka ce duka addinin ba ne suka yi. To yanzu misali mu da ba mu addinin ku, ba za mu ce addinin Kiristanci baya da kyau saboda Hitler ya kashe Yahudawa guda miliyan 6 ba. Tunda kaga Hitler ya ƙona wato ya kashe Yahudawa miliyan 6, mu ba za mu ce Kiristoci ba ne duka suka yi. Ina so ka sani a kowane taron jama'a akwai masu baƙin sawu, amma dai mun mulki da sama da shekaru ɗaruruwa. To kaga a lokacin da mun ga dama da mun tilasta kowa ya dawo musulmi wato da ƙarfin wato takuban mu, amma kuma ina tabbatar maka sama da kashi 80 wanda ba musulmi ba India suna karɓan shahada kuma suna shaidawa cewa, da kuma musulmai da kuke tare a nan za ku ba da shaida cewa musulunci ba da takuba ake yaɗa shi ba. To kuma shaidun gani da ido ne, mun samu dama da yawa amma ba mu yi amfani da takobi don yaɗa musulunci ba. To a yau ƙasar da tafi kowane ƙasa yawan musulmai ita ce wato ƙasar Indonesia. To ka gaya mun wasu dakaru musulmai ne suka je Indonesia, ko wasu dakaru ne suka je Malaysia wanda suke da kashi 55 na musulmai, ko wasu dakaru musulmai ne suka je East Coast na Africa. Ina tambaya, wasu dakaru musulmai ne suka je wa'innan wuraren da kuma wasu takuba? To akwai wani Thomas Kala ya ba da wannan ansan a littafinsa wato Imani da Addini. Ku kuna magana an yaɗa ne wato addinin da takuba. To amma ku sani takobi baya tasiri gurin canjin ra'ayi. Kowane sabon ra'ayi ko addini na farawa ne daga kwakwalwar ɗan adam. Ku sani mutum ɗaya ne ya jaddada addinin nan, mutum ɗaya ya tinkari duk duniya. To ai ma hankali ba zai ɗauka ba a ce mutum ɗaya ya ɗauki takobi ya yaɗa addinin nan wani takobi. To ina ga ko yana da takobi ai ba zai iya amfani da shi. To ai ko takobin bakin ƙarfe ne ba zai yiwu ba. Qur'ani ya faɗa a Suratul Baqara sura na 2 a na 256. La ikraha fid din, babu tilastawa addini, gaskiya kawai hujja. To duk wanda ya bi tafarkin Allah Subhanahu wata'ala ya kuma ƙaurace ma shedan, To ya riƙe hannu wato mai ƙarfi, hannun da ba zai taɓa wato zamar da shi ba. To duk wanda ya imani da Allah, Allah zai ɗauke shi wato daga cikin duhu ya kai shi zuwa haske. Duk wanda ya bi tafarkin shi ɗan kuma zai ɗauke shi wato daga cikin haske ya kai shi cikin duhu. To wani takobi muke amfani da shi? Takobi ne na kaifin tunani. Qur'ani ya faɗi a suratul Nahl sura na 16 aya na 125.
ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم
Ku kira su zuwa tafarkin Allah da kalamai masu daɗi da kuma wa'azi. Ku tattauna da su, ku yi muƙamala da su ta hanyar da bai saba ma Ubangijinku ba. To akwai 'yan rubuce-rubuce da aka yi akan yadda musulunci yake yaɗo. Daga ciki akwai wani littafi da ake kira na wani wanda ya buga wanda ake kiran shi Salah. Ya buga littafin a 1986, ya yi bayani wato akan yanayin yadda addinan duniya suke karuwa daga 1934 zuwa 1984. Wato kaga a tsakanin shekaru 50 kenan, wanda ya sa a farko shine Islam, ya ce yana karuwa da 235%. To yanzu kowa ya amfani da kwakwalwansa, na ce yanzu bari in tambaye ku wani yaƙi aka yi a tsakanin wannan shekaru 1934 zuwa 1984, wanda a wannan tsakanin miliyoyin wanda ba musulmai ba suka shigo musulunci. Amma shin kun san a yau addinin da aka fi shigansa a America shine Islam? To yanzu wa yake tilasta 'yan America su shiga, shin da takobi ne? Har a yau kuma addinin da aka fi shiga a ƙasar Larabawa shine Islam. Su ma wa yake tilasta su, da takobi ne? Qur'ani ya ba da ansa a gurare da ba su gaza guda uku ba, wato a cikin Suratul Tauba sura na 9 aya na 33, da Suratul Saf sura na 61 aya na 9, da Suratul Fath sura na 48 aya na 28. Allah ya ce,
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وكره المشركون.
Allah ya ce ya aiko ɗan aikansa ne wato da gaskiya da kuma shirya, saboda kuma ya mamaye dukkan hanyoyin rayuwar 'yan adam. Kuma wannan addini na Islam bai bar komai ba a fannin rayuwar ɗan adam tun daga farkon rayuwarsa har duka abubuwan da zai yi a duniya har zuwa ƙarshe. Kuma ku sani Allah shine shaida akan hakan. To a nan muka kawo ƙarshen wannan darasi, mabiya Jakadan Alheri TV. Ku sani domin inganta muku hotuna da kyawawan sauti da kuma kawo muku shiri masu ƙawatarwa, ku dinga danna muna like, ku yi subscribe, ku yi sharing domin faɗaɗa wannan ayyuka wato na alheri. Jakadan Alheri, tushen haskaka rayuwa.